Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Kisan Gilla na huɗu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu raro, salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Kisan Gilla littafi na ɗaya da na biyu, kai idan fa ba ku manta ba har littafi na uku mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na uku ya ƙare ne a inda bayan sun ɗaura dawakansu sai suka gangaro gaban wannan ƙorama domin su sha ruwa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji sukuwar dawakai guda biyu daga cikin duhuwar daji an durfafo su. Kafin su yi wani yunƙuri sai ga mahayan biyu sun riske su sun yi turjiya a gabansu. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo. Ba waɗansu ba ne waɗannan mahaya ba face Sarki Zamaru da Boka Zainu. Nan take hankalin mahaifiyar Yarima ya dugunzuma ta fashe da matsanancin kuka. Shi kuwa Sarki Zamaru sai ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya ya ce, ke tsohuwar banza, ai yanzu kika fara kuka kuma ba za ki daina ba har izuwa ƙarshen kwanakinki na duniya. Ta masu raro, anan littafi na uku ya ƙare. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Kisan Gilla littafi na huɗu. Kafin Sarki Zamaru ya gama rufe bakinsa sai ya ji wata murya daga bayansu ta daka masa tsawa. Cikin hanzari shi da Boka Zainu suka waiga baya don su ga kowaye. Ba wani ba ne suka yi arba da shi ba face sarkin yaƙi Amzat. Besauni gabjejen tsuntsu a sama cikin iska ya yi shigar yaƙi. Amzat na sanye da baƙin sulke, ya rataya wata shimfiɗaɗɗiyar takwabi a gadon bayansa. A kwiɓin cinyoyinsa biyu waɗansu gajerun adduna ne guda biyu. Riƙe a nansa na hagu wata farar sanda ce. Sandar siririya ce, an yi marikanta da siffar ƙwarangwal na kan bil'adama. Komai da yake jikinsa baƙi ne, hatta takalmansa da garkuwarsa. Shi kansa Sarki Zamaru sai da ya ɗan firgita daga nan sarkin yaƙi Amzat. A cikin wannan gagarumar shirin yaƙi don bai taɓa ganin ya yi irin ta ba. Duk irin yaƙe-yaƙen da yake fita, nan fa aka fara kallon kallo. Shamilat da Sarki Zamaru suka ƙura wa juna ido. Tana mai daka masa harara cikin tsananin ƙiyayya saboda sanin cewar shi ne ya kashe mata miji. Ya raba ta da ɗanta kuma ya jefa rayuwarta cikin ƙunci da wuya tsawon shekaru 25. Shi ma sai rinƙa yi wa Sarki Zamaru irin wannan kallon har jikinsa ya soma tsuma. Yarima kamar ya zara takobi ya afka masa. Shi dai Sarki Zamaru babu wanda yake jin haushi kamar sarkin yake Amzat, domin tun da ya kora masa ido ko ƙiftawa baya yi. Kuma saboda tsananin ƙiyayya a zuci sai da fuskar Sarki Zamaru ta riƙa yin gatsini. Bayan an yi wannan kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu sai Sarki Zamaru da Boka Zainu suka dubi junansu suka bushe da dariyar mugunta. Sannan Boka Zainu ya dubi sarkin yaƙi Amzat ya ce, kai ƙaramin ƙwaro, kai sani cewa ai tunda ka kasa hana mu ganin bayan mai gidanka marigayi Sarki Hisham, to kai ma ba za ka gagare mu ba. Ina mai tabbatar maka da cewa a nan wajen za mu gama da kai, sannan mu gama da waɗannan 'yan tsakin. Na rantse da darajar tsafi, a halin yanzu babu wani mahaluki a doron ƙasa, walau mutum ko aljan, wanda ya isa ya hana mu kammala cika babban burinmu na rayuwa. Ko da Boka Zainu ya zo nan a zancensa, sai sarki yaƙi ya numfasa ya ce, kai tsohon zalumi maci amana kuma butulu, kai sani cewar ramin ƙarya ƙurarre ne kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Ina mai tabbatar maka da cewar kafin na bar wannan duniya sai na tabbatar da cewar wannan yaron ya ɗauki fansar ran mahaifinsa a kanku, kuma sai ya tarwatsa wannan burin naku na banza. Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarkin yaƙi Amzat ya zunguri cikin tsuntsun da yake zaune a kai. Take tsuntsun ya zo gaban su Yarima ya sauka, wato ya fuskanci su Sarki Zamaru, sannan ya dubi Bawa Udes da Shamilat ya ce musu, ku koma can jikin dutsen da ke bayan bishiyar can, ku zama 'yan kallo, kada ku kuskura ku motsa daga wajen da kuke. Duk bala'in da za a yi kada ku firgita.
Ku yi yunƙurin guduwa, domin kuwa yunƙurin yin hakan za ku faɗa hannun waɗannan maƙiyan namu. Da wannan batu sai bawa Udais da Shamilat suka bi umarninsa suka ruga can wajen da sarkin yaƙi Amzat ya umarce su. Jikinsu yana rawa, suka waiga cikin alamun matuƙar tsoro. Bayan sun isa jikin bishiyar, sai sarkin yaƙi Amzat ya dubi Lashmin ya ce, ranki ya daɗe, ga wanda kika shafe shekaru 10 kina farautarsa, wato makashin mahaifinki, gashi nan a gabanki, wato sarki Zamaru. Kamar yadda na baki labari a baya cewa wanda ya kashe mahaifinki na jikinsa ne, kuma amininsa wanda ya yarda da shi fiye da kuwa harkokin kasuwancinsa. Ki sani cewar domin ya danna dukiyarsa ne kimanin dinari miliyan 95,000 ya kashe shi. Har izuwa yanzu babu wanda ya san komai akan lamarin face ni kaɗai, kuma ina da cikakkiyar shaida har guda biyu akan kisan gillan da ya yi wa mahaifinki da kuma shaidar kuɗin da ya bashi, har da lokacin da ya bashi da wurin da suka haɗu domin gabatar da wani babban kasuwanci a birnin Sin. Ranke da dai kin ga kenan yanzu abu biyu kike nema a wajen sarki Zamaru. Na farko kina neman kuɗinki da kika gada a wajen mahaifinki, sannan kuma kina neman fansar ran mahaifinki. Don haka babu abin buƙatar mu fara kashe sarki Zamaru a yanzu har sai kin fara karɓar wannan dukiya taki. Abin da yanzu nake da buƙata, mu kama shi a raye, mu tsare shi a wajenmu, mu yi ta gana masa azaba har sai ya faɗi inda wannan dukiya take. Daga nan sai mu farwa karagarsa. Shi kuma wannan tsohon azalami bokan Hizinu da ke tare da shi, yanzu take za mu mai da labarinsa tarihi. Kur sarkin yaƙi ya zo nan a jawabinsa, sai sarki Zamaru tare da boka Hizinu suka bushe da dariyar mugunta. A lokaci guda tsawon 'yan daƙiƙu suna dariya, sannan sarki Zamaru ya turɓuna fuskar sai ce, ai inda ba ƙasa ana ake gardamar kokawa, kawai ku zo mu yi ta ta ƙare a nan, domin ban ga amfanin hutun jaki da kaya ba. Ko da wannan batu sai sarkin yaƙi amsa ya dubi Yarima da Lashmin ya ce, ni ku bar ni da boka Hizainu, ku tare sarki Zamaru, ke kuma Gimbiya sai dai ki zama 'yar kallo. Kuma kada ki kuskura ki ce za ki saka hannunki a cikin wannan gumurzu da za a yi, komai rantsi da tsanani. Kada ki ce za ki yaƙi mahaifinki, saboda na tabbatar da cewa shi ma ba zai taɓa cutar da ke ba ko rayuwarki ba. Ko da sarkin yaƙi Amzat ya zo nan a zancensa, sai idanun Gimbiya suka ciko da ƙwalla har hawaye ya subuto mata. Kawai sai ta dubi Amzat ta ce, ba zan iya kallon abin da zai faru a nan ba, zan so na bar wajen nan inda hali. Sarkin yaƙi ya numfasa ya ce, ai wannan ba matsala ba ne. Nan take tsuntsun Amzat ya sako bisa turba, ya sako daga kan tsuntsun, ya dubi Gimbiya ya ce, maza ki hau wannan tsuntsun nawa, zai kai ki maɓoyata inda za ki samu natsuwa da kwanciyar hankali. Lallai idan muka gama wannan yaƙi za mu riske ku a can. Ba tare da wata gardama ba kuwa sai Gimbiya ta yi kan wannan tsuntsun ya tashi da ita sama yana mai juyawa da baya. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya ta juyo ta da idanu da mahaifinta sarki Zamaru, ta ga fuskarsa a murtuƙe take babu ko annuri. Ko da ya ga wannan tsuntsun zai tafi da ita, sai kwala mata kira ya ce mata, kawai sai Gimbiya ta kau da kai da fuskar ta ga barin kallonsa a lokacin da hawaye ya sake sukuto mata a karo na biyu. Nan nan tsuntsun ya lulluƙa da ita cikin sararin gajimare ya ɓace ɓace tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Faruwar hakan ke da wuya sai sarki Zamaru ya zara takwabinsa guda biyu yana mai saukowa ƙasa daga kan dokinsa ya tunkari Yarima da Lashmin gadan-gadan. Boka Zani da sarkin yaƙi Amzat kuwa sai suka taho da gudu ga juna, kowannensu fuskarsa na gatsine saboda tsananin fushi gami da ƙiyayyar juna. Ko da rage sauran bai fita ku shida su haɗu ba, sai Boka Zani ya rikide ya zama wata shirgegiyar kada mai tsawo da kaurin gaske. A iya yawon duniyar Amzat bai taɓa ganin kada mai girmanta ba. Ko daga naka sai shi ma Amzat ya rikide ya zama wata narkekiyar macijiya wacce kaurinta da tsawonta ya ninka na kadar sau uku. Ai kuwa sai kadan ya nufi cikin wannan ƙorama, ita ma sai ta bi kadan suna haɗuwa a cikin ƙoramar suka kace mai da masifaffen faɗa. Al'amarin Yarima da Lashmin kuwa ko da suka ga sarki Zamar ya zara takobinsa guda biyu ya durfafo su, sai su ma suka zare nasu takubban suka tsaya cak a inda suke suna jiran ƙarasuwarsa. Nan Yarima ya dubi Lashmin ya ce, ranki daɗe, ki amfani da duk irin salon yaƙin da kika ga ina yi, domin ta haka ne kaɗai za mu iya kare kanmu daga sharrin wannan tsohon maƙiyin namu. Lashmin ta ce, idan kuma shi ya zo da wani salon faɗan da ya fi namu fa? Yarima ya ce, ai duk irin salon da ya zo mana da shi mu ma za mu. Kin san na samu horon yaƙi a wajen sarkin yaƙin mu, kuma babu salon da ban iya ba. Lashmin ta ɗanyi guntun murmushi ta ce masa, ashe Malaminmu ɗaya ne, domin a wajen sarkin yaƙi Amzat ne ma na samu horon yaƙi na. In dai haka ne ba mu da wata matsala, amma fa ka sani wannan mutumin ba ƙaramin annoba ba ne a tare da mu. Kuma sharrinsa ya wuce duk yadda muke zato. Kawai dai mu yi ta iyayenmu ne wajen ganin mun gama da shi. Kafin Yarima ya buɗi baki ya ƙara magana, sai kawai suka hango sarki Zamaru a sama kamar an harbo shi. Kafin su yi wani yunƙuri, ya daki ƙirajensu da ƙafafunsa guda biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da kowannensu ya yi sama. Suka yi baya suka faɗo ƙasa tim bisa gadon bayansu, sai gashi kowannensu ya furzar da jini daga cikin bakinsa. Wani lokaci tuni sarki Zamaru ya jira a kan bisa ƙafafunsa biyu yana mai ƙura musu idanu. Kawai sai sarki Zamaru ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskar sai ce, yanzu a haka ne kuke tunanin za ku iya samun galaba a kaina? Na rantse da darajar karagata, ko shi malamin naku ne ya kusance ni sai dai a ɗauki buzunsa, domin sharri na ya fi nasa. Ni murucin kan dutse ne wanda ban fito ba sai da na shirya. Babu wani maƙiyina wanda ban yi tanadin ganin bayansa ba. Yanzu take ana zan yi muku kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wa wani ba a wannan nahiyar tamu. Ko da ji wannan batu sai Lashmin da Yarima suka dubi junansu. Kawai sai suka yi wata irin tasowa sama daga tsaye kamar an saki majajjawa. Kafin sarki Zamaru ya sake yin wani yunkuri sun dako tsalle sama zuwa kansa. Aikwa sai Yarima ya dake fuskar shi da ƙafarsa, ita kuwa Lashmin ta dake ƙirjinsa da ƙafafunta guda biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da sarki Zamaru ya yi baya kamar an janye shi da majajjawa. Bayan shi ya gwaru da cikin wata bishiya ya faɗo ƙasa a galabaice, yana mai tofar da gudan jini daga bakinsa. Amma hakan bai sa ya yadda takubban da suke hannayensa ba. Kawai sai miƙe tsaye zumbur kamar babu abin da ya same shi, yana mai gyara tsayuwarsa. Daga naka sai su ma suka rugo zuwa kansa aka kace mai da sabon azababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kai masa sara da suka cikin tsananin zafi na shi ma yana mai mai da martani. Sai dai ka ji ƙarar haɗuwar takubbansu tamkar ana dukan ƙarafa a makera. Wani lokacin har tartsatsin wuta ke tashi gami da hayaƙi sakamakon gogaggiyar takubban uku. Babu abin da zai baiwa mutum tsoro a cikin wani yaƙin face yadda jaruman uku suke yaƙi da matuƙar zafin nama kuma da dukkan ƙarfinsu cikin burin gaggauta ganin bayan junansu. Kada ganin yanayin gumurzun kasancewar duk wanda ya kuskure kaɗan daga cikinsu tasa ta gare. Kamar yadda ake yin wannan mummunan artabu a tsakanin sarki Zamaru da Yarima, haka ake yin sa tsakanin Amzat da Boka Hizinu. Cikin wannan ƙorama, duk sa'ad da wannan kadar ta samu sa'ar lafta jikin wannan macijiyar da bakinta, idan ta gatsa da haƙoranta sai ka ji kamar ƙarfe ta gatsa, ko alamar ƙwarzanewa babu. Ita ma katuwar macijiyar idan ta samu nasarar fara haɗiye kadan sai dai ka ji kamar wuta take haɗewa, don haka ba shiri take amayar da ita. Idan kuma macijiyar ta samu nasarar kanana da jikin kadan da nufin ta matse shi ta karairaye dukkan ƙasusuwan jikinsa, sai dai ta ji ta kasa, domin ji take kamar dutsen lu'u-lu'u take matsewa. Oho, tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce bala'i ba a sa masa rana, kuma duk mai rabon shan duka sai ya sha ta. Sai da wannan kada da macijiya suka shafe sama da sa'a 3 suna kokawa da birgima game da cijon junansu a cikin wannan ƙorama. Wani lokacin ma idan suka rungume cikin juna sai kaga suna nutsewa zuwa ƙasan ƙoramar, sun sake tasowa sama suna hargitsa ruwan ƙoramar gaba ɗayansu. Wuya mai saka dole ƙanwar naƙi. Lokacin da macijiyar da kadan suka ci sun galabaita ainan domin sun sha ruwan sun gaji kuma jikinsu ya jikata, sai suka saki junansu bashiri suka faɗo daga kan ƙoramar. Kowannensu ya koma gefe ɗaya. A sanan ne kuma kowannensu ya rikida zuwa ainihin halittarsa ta bil'adama. Gashi dukansu suna haƙi kamar ransu zai fita, ko muke watsi ba sa iya yi. Haka suka tsaya suna kallon juna kamar za su cinye kansu har zuwa kimanin daƙiƙu 160, sannan suka miƙe tsaye a tare suna yin murmushin mugunta.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.